Ƙoƙarin da ake yi wajen ganin an warware rikicin Amurka da Iran tare da kawo ƙarshen yaƙin ɓangarorin biyu na shirin citura bayan da Iran ta ja tunga kan batunta na ƙin shiga tattaunawa. A gefe guda kuma, shugaba Donald Trump ya kafe kan cewa tattaunawa ne kawai Amurka za ta kawo ƙarshen datse jiragen ruwan Iran da take yi a teku. Iran dai ta nanata cewa babu yadda za a yi ta shiga wannan tattaunawa ta Islamabad, ganin yadda Amurka ke ci gaba da yi mata barazana. Tana mai bayyana Donald Trump a matsayin wanda ke sauya matsaya ko da kuwa an cimma jituwa. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian da kansa ya sanar da shirin ƙasar na ƙauracewa zaman tattaunawar ta birnin Islamabad, wadda ya bayyana da ganawar da ba za ta amfanar da Iran da komai ba, lura da yadda aka tashi a makamanciyarta a baya ba tare da cimma jituwa ba. Wannan kalamai na Iran na zuwa ne a daidai lokacin da Trump ke ci gaba da barazana cewa dole ne Iran ta shiga tattaunawar ko kuma ta ɗanɗana kuɗarta da irin ukubar da bata taɓa fuskantar irin ta ba. Har yanzu dai babu wata alama da ke nuna cewa Amurka ko Iran ɗin za su tura tawagarsu zuwa Pakistan domin shiga sabuwar tattaunawar, yayin da lokaci ke ƙara ƙurewa kan yarjejeniyar tsagaita wuta ta makonni 2 da aka cimma a baya. Wanda ake sa ran zai jagoranci tawagar Iran a tattaunawar ya ce ƙasarsa ba za ta shiga tattaunawar ba matuƙar dai aka yi mata barazana. Tuni aka dakatar da shirin tafiyar mataimakin shugaban Amurka JD Vance daga Washington domin halartar tattaunawar, yayin da ita ma Iran ta ce har yanzu bata yanke shawara ko za ta shiga wannan tattaunawa ba. Turkiya da Pakistan da ke taka muhimmiyar rawa wajen sasanta rikicin sun ce yarjejeniyar za ta ƙare cikin sa'o'i masu zuwa, amma shugaban Amurka Donald Trump ya ce za ta ƙare ne a yammacin ranar Larabar na agogon Washington DC.